Kwana-kwanan nan gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki sabbin jami'an kiwon lafiya 1,000 domin yin aiki a asibitocin da ke faɗin jihar, wanda hakan ke da manufar ƙara yawan ma'aikata a ɓangaren kiwon lafiya. Horon kwana 5 da aka shirya ga sabbin jami'an, an shirya shi ne da manufar ilmantar da su yadda ya kamata su tafiyar da aikin. Da yake ƙaddamar da su horon, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad, wanda mataimakin shi Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya wakilta, ya yi kira gare su da su yi amfani da damar da sun ka samu yadda ya kamata, tare da ba da cikakkiyar gudunmuwa wajen inganta sha'anin kiwon lafiya a cikin jihar. Ya kuma jaddada aniyar gwamnati mai ci yanzu na bunƙasa ɓangaren kiwon lafiya domin amfani.
Ku tsaya ku yi aiki bil haƙƙi da gaskiya. Mara lahiya za ku dubawa, patient za ku kula da su, suna da buƙata da ku. Wani kan kayan latti baka zo ba, jini na zuba, sai ka ga ya bingire ne ya mutu. Wani yana hauka, yana buƙatar change of duty, kai baka zo ba, ba mamaki ita tana labour, tana cikin oxygen, baka zo ba, ta shaƙe ta mutu. Ba mamaki wani yana da buƙatar ka, amai yake da gudawa, ana son ka bashi agajin farko kafin likita ya zo, baka. Ashe kuma aikin ku mai muhimmanci ne, aikin ku mai haɗari ne. Ba za mu yadda da wanda ke absent ba ko late a wurin aiki.
Kwamishinan lafiya na jiha Alhaji Aliyu Abubakar, wanda babban sakataren ma'aikatar Pharmacist Aliyu Mai Kiwo Maradun ya wakilta, ya ce ɗaukar ma'aikatan haɗi da wasu muhimman ayyuka da Gwamna Bello Muhammad ya aiwatar a ɓangaren lafiya zai haɓaka kiwon lafiya a cikin jihar. A cikin jawabin shi, sakataren zartaswa na hukumar kula da lafiya a matakin farko na jiha, Dr. Tukur Ismail, ya yi kira ga sabbin jami'an kiwon lafiyar da a koda yaushe su kasance a wuraren aikinsu, kasancewar hukumar za ta riƙa zagayawa domin tabbatar da hakan. Da yake yaba ma gwamnatin jihar Zamfara bisa wannan zurfin tunanin, wakilin abokanin hulɗa Dr. Yusuf Argungu ya ce hakan zai taimaka wajen bunƙasa kiwon lafiya a cikin jihar. Ana sa ran horon na kwana 5 ya taimaka ma sabbin jami'an wajen fuskantar ƙalubalen da ke gabansu. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.